Da suka taru a wannan rana suka shigo wannan gida don karɓar Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Mu a nan Kano muna wa dukkanin baƙinmu da suka shigo daga wasu wurare muna musu barka da zuwa, kuma mun gode. Wannan taro ya nuna mana cewa a Kano yau ba mu da wani wanda yake zai hamayya da mu. Dan dama tare muke da Malam Ibrahim Shekarau, kuma ya san mu, mun san shi, mun yi aiki tare, kuma ina tabbatar muku da cewa ina tabbatar da shugaban ƙasa mai zuwa mai jiran gado, in Allah ya so Kano za ta zaɓe ka kuma za ka zama zakara a jihar Kano.
Insha Allah.
Your Excellencies, my job is simple. It's just to vote of thanks. And I'm not supposed to start going back on what has already been said. But I can say one thing for Malam Ibrahim Shekarau. He is a mover of people. He is an opinion molder. We have worked together and we have achieved a lot of successes during his tenure within this party before he left us. But we thank God. Today we are back as we started. And this is going to be a better beginning than what we did in the past. So, on behalf of all the Kano PDP, I thank Mr. President to be and his deputy, and I thank all the guests that have come in all the way to come and witness this occasion while the chairman of the party receives
Assalamu alaikum Bashir Garko. Wallahi tallahi. Eh, na ai ba sai na wannan bara mutuna na ga ya sun ban.
the Sardauna of Kano today.
Yawa.
And we thank the chairman, we thank the members of the National Working Committee, we thank members that came in from all other nooks and corners of this country to witness this occasion.
To shikenan. Wucewa zaka ne baba? Wannan kiɗa ne yana nan.
Once again, on behalf of the PDP Kano State and all the elders and the youth of Kano, we welcome you all to Kano and we wish you safe journey back to